Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 49 na marubuciya Jamila Umar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Yana tsaye a ƙofar ɗakin sanye da riga da wando baƙi da fari da jaket a saman kayan, sai ƙafarsa sanye da rufaffen takalmi. Sannan bayansa goye da jaka ƙarama kamar ta 'yan makaranta. Kallo na yake yi sai na tsargu na kasa magana, sai na fara sosa kai da hannuna. Wanda ɗayan kuma yayi dama-dama da manja, sai na maida shi baya. Kunyar duniya duk ta bi ta lulluɓe ni. Cikin sanyin jiki da murya na ce, "Sannu da zuwa." Daga sama har ƙasa ya ƙare min kallo kafin ya ɗan saki fuska kaɗan. Cikin maganar sai ya ce, "Yauwa, in shigo?" Sai na gyaɗa mishi kai, amma ban san cewa na tsaya ƙyam na bunke ƙofar shigowa ba. Sai da ya ƙara kallo na sannan ya ce, "To ba na hanya mana, Asiya." Sai da ya faɗa haka sannan ne gefe da sauri ina ƙiƙƙifta ido kamar mara gaskiya. Sai da ya shigo sannan ya kulle ƙofar, na bayansa lokaci ɗaya yana faɗin, "Ke haka kike buɗe ƙofa ba tare da kin san waye ke ƙwanƙwasawa ba?" Ya faɗa daidai muna ƙarasowa tsakiyar falon. Kasa magana ne ganin yana bin inda na tashi da kallo, cikin mamaki ya juyo yana kallo na. Bai yi magana ba sai ma ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya zauna. Lokaci ɗaya yana sauke jaka hannunsa. Ajiyar zuciya sauke na alamun gajiya, ni kuma ganinsa da jaka sai na tunanin ƙila daga tafiyar da suka yi yake. A gaggauce na duka ina kwashe kayan gabansa cikin jin kunya da nauyi. Da akwai sauran ɗan wake a filet ɗin da yaji wanda ya min yawa ban ƙarasa cinyewa ba. Filet ɗin ya bi da kallo sanda nake miƙewa, cikin yanayin magana sai ya ce, "Ɗan wake kika yi ne?" Kai na gyaɗa masa, ban yi magana ba. Kai tsaye ya ce, "Zan ci amma bari na ɗan watsa ruwa tukunna." Ina so na ce mishi babu ya ƙare amma na kasa magana. Ya miƙe yana faɗin, "Akwai ruwa a cikin toilet ɗin?" Da rawar baki na ce, "I, amma ba ruwan zafi ba, bari na saka maka." Bai juyo ba ya nufi hanyar bedroom ɗin ya ce, "Zafi nake ji, ruwan sanyin ma yayi." Daga haka ya wuce ciki. Sai a lokacin na samu damar sauke numfashi. Kicin na runtuma, kwanukan na wanke. Kwanukan wanke-wanke tun jiya ban wanke su ba. Su na fara wankewa sannan na sake ɗora ruwan ɗan waken. Sai a lokacin na taɓa kaina na ji ashe ba ɗan kwali a kaina. Da gudu na sake dawowa falon na ɗauki ɗan kwali na ɗaura. Sai a lokacin na ga ashe manja duk ya zuba a saman tiles ɗin. Gashi tiles ɗin da haske duk sai ya bayyana. Da gudu na koma kicin na jiƙo tsumma da ruwa. Na barbaɗo ɗan kilin na zo na goge wajen. Sannan na dawo na kwaɓa garin ɗan waken na jefa mishi. Cikin mintuna sai gashi na gama komai har na ƙara gyara kicin ɗin. Na san yana son manja amma ban yi gaban kaina ba, na ce bari na ji ra'ayin shi. Amma har lokacin yaji bai bar bakina ba. Ina jin raɗaɗin sa a saman harshe na. Sai gashi mura ta kama ni ina ta faman jan majina saboda azaba. Ina fitowa na gan shi a falo zaune da wata na'ura a kan cinyar shi yana dubawa. Daga nesa da shi na tsaya ina faɗin, "Manja zan sa ko man gyaɗa?" Kansa ya ɗago yana kallo na kafin ya ce, "Kin san ra'ayina ai. Saka min manja." Juyawa ne na koma a ƙaramar kula na saka mishi ɗan waken. Sai na ɗauko masa filet da cokali da ruwa. Manja ma daban na sako mishi, su robar yaji duk na jera a gaban shi. Ina durƙushen na ce, "Yaji kada ka saka da yawa, yana da faɗa." Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, "Na gani, ko daga yanda kika jigata na san yana da faɗa." Sai da ya faɗa na ƙara bin kaina da kallo sai na ƙara yarda. Lalle a gigice nake. Sadaf sadaf kamar ɓarauniya na miƙe na shige bedroom da sauri. Ba kasafai nake ƙara yin wanka ba bayan na yi da safe. Amma yau ta kama ni dole sai na ƙara. Ni ma kamar shi da ruwan sanyin na yi wanka. Na ji daɗi har raina da na ga da soson wanka na yi amfani. Da na fito daga wankan ban ko shafa mai ba, na buɗe wardrobe na ɗauko atamfa riga da zani na saka na ɗaura ɗankwali. Sai na kasa fita falo saboda kunya ne zama na a ɗaki. Zanina da nake wanka da shi na gani an shanya mun saman ƙofar toilet, na tashi na taɓa sai na ji danshin ruwa. Sai na san da shi ya amfani, ƙila ya goge jikinsa.
Tunda ni kam ban tsaya ɗora wani zani ba, na faɗa wanka. Gajiya ne da zaman cikin, na fito salau-salau kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Hankalin shi na kan na'urar gabansa da yake ta danna ta, sai ni ma ya ja hankalina. Ƙasa na zauna a kujerar da ke fuskantarsa ina kallon sa, hannunsa baya gajiya da tafin. Sai na ji ya burge ni abu kamar aljani, ban san ya juyo yana kallo na ba saboda shagala da kallon sa ina murmushi. Sai na ji kamar daga sama ya ce, "Kwashe kayan nan, na gama tun ɗazun." Sai na yi kamar na firgita kafin na shiga raba ido yana faɗin eh. Bai ƙara kallo na ba, ya ci gaba da abin da yake. Ya ce i na ce ki kwashe su ki kai kicin. Da sauri na miƙe na fara tattara, na miƙe na kai su kicin. Sai da na shiga sannan na duba na ga ya ci ɗan waken da yawa, kaɗan ya rage. Sai na ajiye mishi sauran ina tunanin ƙila anjima zai buƙata. Abin da ya ɓata na wanke. Ina wankewan na ji buɗe gate da shigowar mutum, sai can na ji muryar Ummi kamar tana magana a waya ne. Ban jira ta buga min ƙofa ba, ina gama wanke-wanken abin da ya ɓata na kife su. Sai a lokacin ya bi ni da kallo da na fito zuwa ƙofar ɗakina. Tun ba masu siraran kafafuwana ba yana mamakin yadda nake da ƙarfi da kuzari. Ashe abin ba daga nan yake ba. Ina buɗe ƙofar na ci karo da Ummi tana saka wayarta a jaka. Cikin washe baki muka tarbi juna, ne mata sannu da hanya. Muka gaisa sannan ta ƙarasa ɗakinta. Ta buɗe ta shiga, ni kuma na maida ƙofata na ƙulle. Diri-diri na tsaya yi tunda ni ban saba da shi ba. Sai na tunanin na koma ciki na kwanta zuwa la'asar kafin ya tafi. Na kama hanya kenan na ji yana faɗin, "Kin yi ƙawa ne?" Sai na juyo ina kallon sa kafin na ce amaryar da ta tare ce kwanakin baya, sunanta Ummi. Jinjina kai kawai yayi ba tare da ya ƙara magana ba. Ni kuma sai na wuce ciki. Ban cika baccin rana ba saboda ban saba ba, gwara ma kwanaki kafin na samu waya nakan kwanta. Ina tunane tunane na. Wani sa'in bacci ya kwashe ni, wani sa'in kuma haka zan tashi. To yau ma hakan ce ta faru, kwanciya ta ba daɗewa bacci mai nauyi ya kwashe ni. Baccin da har aka yi la'asar ban sani ba. Shi kuma ba ma abocin yin sallah a gida ba ne, fita ya nemi masallaci ya sallarsa, ya dawo ya ci gaba da aikin da yake. Wani aiki ne aka ba sa a wajen aikin su. Bai san bacci nake yi ba, ya ɗauka na yi sallah ban fito ba ne saboda zaman shi a falo. Shi kuma sai ya samu kansa da sakewa sannan ina cikin ɗakin. Inda yana can ɗakin ne ba zai iya wannan aikin ba, kaɗaici da kewa duk za ya addabe shi. Sai da ya ji ana ta buga min ƙofa ne kuma ya ga ban fito ba sannan ya tashi ya leƙa cikin bedroom ɗin ya ga ina bacci hankali na kwance. Bai tashe ni a lokacin ba, jin ana buga ƙofar ya sa ya juya ya fita waje. Da kansa ya buɗe. Ummi ce ta kawo min abinci, tana ganin sa duk da bata taɓa ganin mijina ba, amma ta san ba wanda zai shigar min ɗaki a wannan lokacin in ba mijina ba. Da sauri ta gaishe shi ya amsa da lafiya, bai kuma saki fuska ba. Cikin sauri ta ce, "Asiya fa?" Kai tsaye ce tana bacci. Ummi sai ta miƙa mishi kula hannun ta ganin yanda ya wani ɗaure fuska tana faɗin, "Oke, gashi nan nata ne." Ba musu ya saka hannu ya karɓa lokaci da yana faɗin an gode. Daga haka bai jira cewar ta bai mai da ƙofar ya rufe. A saman fuskar Ummi da ta riƙe baki tana bin ƙofar da kallo. A ranta ta ce mijin Asiya ba shi da fara'a. Daga haka ta wuce ta koma ɗakin ta, ita ma ta mai da ƙofa ta rufe. Kicin ɗin ya shiga da kansa ya ajiye mata kular, sai kuma ya tsaya yana dube-dube. Sai ya fahimci tana buƙatar cefane tun daga 'yan kayan miyan nan ma duk sun bushe da ta shanya a ƙasa, kuma ma ba su da yawa sosai. Fitowa ya daga kicin ɗin yana wani nazari, haƙƙinsa ne cefane da komai da komai, amma kuma shi bai san yadda tsarin zai tafi daidai ba. Wasu abubuwan bai san su ba tunda shi baƙo ne a harkar. Har sai da ya zauna sannan ya tuna da cewa bai tashe ni ba. Ya ƙara miƙewa koma bedroom ɗin, daga bakin ƙofa ya tsaya bai shiga ba. Yana kiran sunana a hankali. A cikin bacci na ji kamar ana kiran sunana, ban tashi ba domin na ɗauka ina mafarki ne. Sai na juya har ina gyara kwanciya. Sai na ji an ja ƙafata lokaci ɗaya ana faɗin, "Ba za ki tashi ba?" Sai a lokacin na tabbatar da cewa ba mafarki ba ne.
A hankali na buɗe idanuwa na, sai gashi fesa kansa yana tsaye ya harɗe hannuwansa yana kallo na. Ƙara lumshe idanuwa na ne saboda har lokacin bacci ne a cikin su. Ganin haka yasa ya ƙara ja mun yatsan ƙafata yana faɗin, "Ki tashi ki sallah mana." Kasa tashi ne, sai na ji gabaki ɗaya gabbaina sun saki, na ƙara juya ina faɗin to, amma ban tashi ba. Ba tare da tunanin komai ba ya saka hannun shi guda ɗaya ya ɗago kaina, sai ga ni zaune a saman gado ina raba ido cikin tsoro da mamaki. Kai tsaye ya kalle ni yana faɗin, "Kin yi sallah ne?" Kai na girgiza masa ina sosa idanuwa na alamun a'a. Bai ƙara magana ba sai da ya juya zai fice sannan ya ce, "Ki tashi ki sallah." Kai tsaye kuma ya fice, na bi shi da kallo. Na daɗe ina zaune kasala ta rufe ni kafin na rarrafa na sauko daga gadon. Na shiga banɗaki na ɗauro alwala sannan na zo na yi sallah. Ko da na idar gyangyaɗi na fara saman sallaya. Har dai na jingina da gadon. Sai na ji kamar ɗan waken da na ci ne duk ya bi ya kashe min jiki. Sai kuma wani baccin ya ƙara kwashe ni. Mai daɗi cike da mafarkai, wai gani ga amma muna ta hira. Shi kuma yana falo yana aikin da yake yi wanda ya ɗauke mashi hankali lokaci mai tsawo kafin ya gama. Sai da ya gama ne ya leƙa ni ya ganni saman darduma ina bacci. Sai kawai ya murmushi. Abin da yasa bai ƙara tada ni ba, gani na saman darduma yasa ya san na yi sallah. Kuma shi a tunaninsa tsoro da kaɗaici baya bari na bacci. Shi yasa yau nake yi da rana. Shi yasa bai tada ni ba har aka kira sallar magariba. Lokacin ya gama aiki a laptop ɗinsa ya maida ta jaka. Agogon hannunsa ya duba ya ga ya auna lokaci. Bari ya zo ya tafi kada dare ya mishi, amma gobe zai dawo saboda ya mun cefanen abin da bani da shi. Ban ɗakin ɗaki na ya shigo ya ɗaura alwala, sai da ya fito sannan ya amfani da ruwan hannunsa ya yarfa min a fuska, wanda ya sa dole na miƙe ina faman mutsike ido. Cikin yanayin maganarsa ya ce an kira sallar magariba. Da sauri na waro ido cikin muryar bacci na ce, "Magariba kuma?" Na faɗa cikin sigar tambaya. Murmushi ya min yana maida agogon hannun shi yana faɗin, "I, ki tashi haka nan ki sallah, kada ki koma baccin ki. Ki bari sai bayan isha'i sai ki koma." Ban yi magana ba, na ji ya ce in na fita daga can zan wuce, sai gobe zan dawo. Har ya juya zai fice sai kuma ya juya yana faɗin, "Na manta, ki rubuta abubuwan da kike so na cefane, gobe zan zo. Kin ji?" Kamar wata shashasha haka na gyaɗa mishi kai. Ya fice daga ɗakin. Ina ga ya ji ni shiru ban biyo shi ba. Me yasa ya ƙara shi yasa ya ƙara leƙowa ya gani zaune na kasa tashi. Cikin mamaki ya ce, "Ki zo ki rufe ƙofar mana, zan tafi." Sai a lokacin na yunkura na miƙe, jikina duk ya mutu, na bi bayan shi. Har zuwa bakin ƙofa yana tarace da jakarsa ya fita. Sannan ya juyo yana kallo na. Ina ga ya fahimci har lokacin barci bai sake ni ba ne. Yasa ya ce, "Kada fa ki koma ki kwanta ba ki sallah ba." Na ce to. Kai ya gyaɗa kafin ya ce sai da safe. Ni ma cikin muryar bacci na ce sai da safe. Sai da ya wuce sannan na maida ƙofata na kulle na dawo falo na zauna kan kujera ina faman lumshe ido. Na ɓata lokaci a zaune kamar ba zan tayi ba sannan na tashi na je na ɗauro alwala na zo na yi sallah. Kiran wayata ne ya fito da ni daga ɗaki zuwa falo. Na ɗauka na ga shi yake kira. Kafin na yi magana na ji muryarsa yana faɗin, "Ina fata kin yi sallah ba baccin ki ya koma ba." Sai da na amsa masa da kai sannan na tuna baya gabana na ce i. Shiru ne ya biyo baya kafin ya ce, "Ki rubuta duk abin da kike so, kin ji?" Na amsa da to. Sai da safe, ni ma na ce mai sai da safe. To wayar da na ce ya sa na watsake daga bacci har na fara gyam. Yau kuwa amma ba mai magana da ita ba. Na kira da safe ba network. Ban san Ummi ta aiko da abinci ba sai da na shiga kicin na gani, sai na samu tabbacin da ina bacci ne ta kawo. Dambun shinkafa ne da ya ji zogale. Shi na ci na sha ruwa na kwanta. Da safe da muka haɗu a bakin famfo bayan mun gaisa ne mata godiya abinci. Ta yi murmushi kafin ta ce, "Ashe mai gidanki ya dawo jiya?" Da i kawai na amsa mata, daga nan sai na datse magana. Ba da takarda da biro, wajen Ummi na ara kafin ta fita na rubuta masa abubuwan da nake so. Kayan miya, mai, sai kayan lambu, sai man gyaɗa da ya kusa ƙarewa. Sai su magi duk na rubuta.
Sai fulawa saboda ina so zan yi wainar fulawa. Ina da tabbacin zai zo tunda ya ce zai zo, shi yasa ko kafin ya zo na yi wanka har da kwalliya ne. Na saka jan-baki har da hoda da kwalli. Na fesa turare. Yau ma daga wajen aiki ya taho nan. Lokacin na gama dafa wake da shinkafa. Na zubo mishi, amma shi da manja na soya mishi. Sai da ya wanka ya zo ya ci. Rana ta ɗaga ya sa ya ce sai la'asar zai fita. Ina gani ya kashe wayarsa. A gajiye yake ya sa akan kujerar da yake zaune bacci ya kwashe shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.